'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan darasi na yau, wanda shine majalisi na biyar daga cikin jerin gwanon darussan mu a wannan birni na Abidjan, wannan shekara ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447. Hakika wannan karatu da malam ya gabatar a yanzu, ni ina iya kiranta bakandamiya. Dukkanmu muna da buƙatar karatu irin wannan. Ni a tsakanina da shi da sauran malamai waɗanda suke malamanmu da kuma almajirai waɗanda suke tsarekunmu da ma waɗanda suke ƙasa da mu, muna da buƙatar irin wannan wa'azi saboda mu ƙara daidaita tsakaninmu, mu kashe hasada da gaba da ƙyashi a tsakaninmu saboda ci gaban manufar da muka sa gaba ta addinin Musulunci. 'Yan kasuwa, sawa'un harkar sana'arsu iri ɗaya ko ta bambanta, da waɗanda suke sama, da waɗanda suke tsaka-tsaki, da waɗanda suke ƙasa, suna da buƙatar irin wannan karatu saboda su ma su daidaita a tsakaninsu kuma su nesanta shaiɗan daga cikin harkokinsu da al'amuransu, saboda kada hasada ta kashe musu samun albarka a cikin al'amuransu. ‘Yan uwa na dangi waɗanda suke da ‘yan uwantaka ta jini suna da buƙatar irin wannan karatu saboda ya zama an amfani juna, ba a cutar da juna ba. A cikin darussan da ya kawo, bayan hadisai da ayoyi da ya kawo a wurare da yawa, sai ya cike mana da misalai daga Suratu Yusuf alaihi salam. Wannan sura makaranta ce gaba ɗaya. A daidai lokacin da yake karatun nan, sai ina ta tuno abubuwa da yawa, banda abubuwan da shi ma na ji Allah ya ba shi baiwar faɗansu, wanda waɗansu daga cikinsu ba karantawa ya a littafi ba, istinbati ne Allah ya ba shi na abin da ya fahimta na yadda wannan sura take daidai da rayuwarmu ta yau. Wato duk wanda yake karanta Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga ganin fa'idoji irin waɗanda har ya mutu ba zai gama ƙure su ba, kuma wani na gabansa ya zai ɗora a kai, kuma har ƙarshen duniya ba za a iya ƙure maganganun Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama ba wajen amfanin su da tasirin su a cikin gyaran rayuwa. Wato ‘yan uwantaka, kamar yadda ya fara faɗa, ‘yan uwantaka ta addini ita ce ta haɗa mu, ita kuma tana sama da ‘yan uwantaka ta jini. Ita ‘yan uwantaka wanda addinin Musulunci ya san da ita kuma Alƙur'ani ya ambata kala uku ne. Akwai ‘yan uwantaka ta ƙaumiyya, shi ne ƙasar ku ɗaya ko garin ku ɗaya, ko da addinin ku ba ɗaya ba ne, kuma ko da babu dangantaka ta jini, wannan ma ‘yan uwantaka ce. Akwai ‘yan uwantaka ta nasabiyya, ita ce ta dangantaka ta jini, ko da ba addinin ku ɗaya ba, ko da ƙasar ku daban-daban, wannan ma ‘yan uwantaka ce. Sai kuma ‘yan uwantaka diniya, ita ce al'ukuwatul islamiyya. ‘Yan uwantaka ta ƙasanci ita ce abin da ya haɗa tsakanin Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa, kuma aka ce ƙaumihi, ai addinin su ba ɗaya ba, kuma ba duka ne suke dangantaka tare ba, amma inna arsalna Nuhan ila qaumihi, mutanensa. Wannan ɗan uwantaka ce ta ƙaumiya. Shi yasa aka ce wa ila adin akahum, ɗan uwansu Annabi Hudu, su Adawa, wa ila Samuda akahum, Ɗan uwansu Annabi Salihu, su Samudawa. Wa ila Madiyana akahum, su mutanen Madiyana ɗan uwansu Annabi Shu'aibu. Ai ba ɗan uwansu na ƙani da wa bane, kuma ba ɗan uwansu na addini bane, amma Allah ya ce shi ɗan uwansu ne. Haka kai ɗan Cote d'Ivoire, duk wani ɗan Cote d'Ivoire ɗan uwanka ne, tunda kuna riƙe da fasfo iri ɗaya. Ɗan Nijar ɗan uwan ɗan Nijar ne, ɗan Najeriya ɗan uwan ɗan Najeriya ne. Wannan yana da iyakansa. Iyakansa ita ce kuna ƙarƙashin shugabanci da constitution guda ɗaya. Ka taimaki ‘yan uwanka ‘yan ƙasar ku, kar ka yi abin da zai rusa ƙasar, kar ka yi abin da zai kawo tarnaƙi akan gudanuwar gwamnati da ‘yan uwantaka ta ƙasar. Wannan shi ne ka cika haƙƙin ‘yan uwantaka. Idan an baka shugabanci, ka isar domin ka taimaki ‘yan uwanka ne, ko da ba akwai bambancin addini, ko da akwai bambancin dangantaka. Nan ka dubi ƙaumiyya, ka dubi ‘yan uwantaka ta kasancewar garin ku, sai zama kana da kishin ƙasa. Wannan addinin Musulunci ya yarda da shi. Irin wannan kishin ƙasa shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi son Makka sama da ko'ina. Inda ba don Allah ne ya ce ya je Madina ba, wallahi ba zai koma Madina ba. Kuma inda ba don tsananin gaba da aka nuna masa saboda bambancin addini ba, ba zai bar Makka ya bar wani wuri ba. Anti ahabbul biladi ilayya, walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma sakantu ghayraki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wannan ita ce uhuwa qaumiyya. Shi yasa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wa'azinsa ya fara da waɗannan mutanen kafin ya je ga waɗansu. Kafin wa'azinsa ya zo Afirka, sai da ya fara da mutanen garinsu, ba danginsa ne kaɗai ba. Shi yasa da ya tashi ya tsaya ya ce, "Ya bani wane, ya bani wane, ya bani wane." Ai ba duka ne danginsa ba, amma ƴan uwansa ne na ƙasa, don haka da su zai fara. Shin kai kana da irin wannan kishi? Kana da irin wannan kyakkyawar fata a kan ‘yan uwanka, ‘yan ƙasarku su samu alheri da duk zaka iya? Wani mutum fa shi ne zai yi sanadiyar da ƙasarsa za ta rushe. Wani mutumin shi zai yi sanadiyar da ƙasarsa za ta ci gaba. Idan ka yi da kyakkyawar manufa kuma ka yi shi a matsayinka na musulmi, ko da ba musulmai ka taimaka ba, za ka samu lada idan ka yi shi saboda Allah. Abu na biyu shine ukuwa nasabiyya, ‘yan uwanka na jini. Wannan su suke mataki da ya ɗara matakin ‘yan uwa na ƙasa, waɗannan su sun fi kusa. Duk alherin da ka samu, kar ka manta da ‘yan uwanka. Wannan ‘yan uwantaka ita ma Allah ya kira ta ukuwa. Shi yasa a cikin ayoyin rabon gado zaka ji Allah ya ce akun, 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 ko ya ce ukhtun. Ai wannan akun din ba iri na wa ila adin akahum huda bane. Fa in kana lahu ikhwatun, wannan ƴan uwantakar ba ƴan uwantaka bace ta ƙaumiya, ba ƴan uwantaka bace, a'a, ƴan uwantaka ce ta wato nasabiya, ta ƴan uwantaka ta jini. In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukht, ƴan uwa mace, wa lahu akhun aw ukht, wannan duka ƴan uwa ne. Irin waɗannan ƴan uwantakar shi ma Musulunci yana so a kiyaye shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce idan za ka fara wa'azi, wa anzir ashiratakal aqrabi, danginka ka fara da su. Shi yasa da ya tashi wa'azi sai ya fara da mutanen gidansa, daga baya sai je gaba. Duk alherin da ka samu ya kamata ka tuna da ɗan uwanka. Yana daga cikin babban darasin da zamu koya a cikin suratul Yusuf alaihi salam. ‘Yan uwanka ‘yan uwanka ne, ba ka iya raba wannan ‘yan uwantakar, ko da su cutar da kai suke yi, kai kuma ka sama musu amfani. Shi yasa shi ya ce wa tuni bi ahlikum ajma'in, ku ɗebo ‘yan uwanku gaba ɗaya ku zo ku ci arziki tare da ni, ni na samu kuma ku ci arziki. Duk mutumin da ya samu arziki amma ya zama inuwar giginya, ɗan uwansa suna cikin wahala amma na nesa suna samu, wannan bai cika ka'idar Musulunci ta ‘yan uwantaka ta waɗanda suke yake da haƙƙi a kansu, haƙƙi na farko ba. Ba daidai ba ne kuma ba gwaninta ba ce a Musulunci, saboda ‘yan uwantaka ta Musulunci ga ɗan shi ɗan uwana ne, wannan ƙari ne akan sadaka, birru ne wasila. Shi ga shi sadaka ne, sannan ga shi kuma sada zumunci ne. Allah maɗaukakin sarki kuma ya umarni akan kyautata zumunci.
To sai kuma ‘yan uwantaka ta addinin Musulunci. Wannan ‘yan uwantakar takan ɗara dukkan waɗancan. Saboda idan aka samu cin karo tsakanin ‘yan uwantakar addini da ‘yan uwantaka ta ƙasa, to addinin Musulunci shine a sama. Sannan idan aka samu cin karo tsakanin ‘yan uwantaka ta jini da ‘yan uwantaka ta addinin Musulunci, ‘yan uwantakar addinin Musulunci ita ce a sama. Wannan ‘yan uwan ko da iyayen da suka haife ka ne, ko da ƴaƴan da ka haifa ne, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum, ko da iyayenka ne, aw abna'ahum, ko ƴaƴanka ne, aw ikhwanahum, ko ƴan uwanka ne, aw ashiratahum, ko sauran danginka. Nan addinin Musulunci shi yake sama. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Allah ya ce da ‘yan uwa da iyaye da dangi da mata, waɗannan dukkansu in sun saba da ‘yan uwantaka ko kuma da haƙƙin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ana ajiye su a gefe, sai a ɗauki Allah da manzonsa da waɗanda duk aka gina alaƙa saboda Allah da manzonsa. Wannan shi yasa addinin Musulunci ‘yan uwantakarsa take sama da kowace ‘yan uwantaka. Jama'a, mun fahimci wannan? To tun da haka ne, yanzu an samu ɗan uwanka musulmi wanda shi ɗan uwantakar da take tsakanin ku ba ta karewa. Idan wani wanka ne, daga ya mutu wannan ƴan uwantakar ta kare, kuɗin sa ma yanzu ba nasa bane, ya zama naka. Kai ma in ka mutu kuɗin ka ya zama nasa, daga nan an rabe, ta kare kenan. Shi yasa idan yana da mata, daga ya mutu wannan matar kamar an riga an sake ta ne, kai kuma za ka iya auren ta. Amma ƴan uwantaka ta Musulunci ita ba ta karewa ko mutum ya mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin mu da shi shekara 1000 da kusan rabi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake da rai, saura shekara 1000 da kusan rabi kafin a halicce mu, amma yana cewa wadidna law ra'ayna ikhwanana. Yana cewa ina ma fatar ina ma da na samu damar gani ɗan uwana. Aka ce su waye ɗan uwanka? Yace su ne waɗanda suka ji labari na. Su ne waɗanda suka ji labari na, suka yi imani da ni, walam yarauni, ba tare da sun taɓa gani na ba. Mun taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ku yi haƙuri da gyaran nan. Ku yi haƙuri. Ba mu taɓa ganin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba mu taɓa ganin sa a hoto ba, ba mu taɓa ganin sa a bidiyo ba, ba mu taɓa jin sautin sa ba, amma muka ce mun ji, mun gani, mun yi imani da shi. Abu Lahab shi kuma ɗan uwan mahaifinsa ne, shi kuma da bai yi imani da shi ba, Allah ya tsine masa, ya ce kuma sayasla naran zata lahab, shi zai shiga wuta, mu kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yardar Allah za mu shiga aljanna. Me ya jawo wannan? Ɗan uwantaka ta Musulunci. Ashe ɗan uwantaka ta Musulunci ta fi ƙarfin ɗan uwantaka ta dangantaka, wanda ita daga an mutu magana ta ƙare. Yanzu Abu Lahab ko da lokacin baya Musulunci yana da haƙƙi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam na ɗan uwantaka ta jini, amma daga ya mutu magana ta ƙare. Amma mu kuma ba mu ma zo ba, amma ƴan uwantaka tana nan Allah ya kulla, kamar yadda yanzu ƴan uwantaka take tsakaninka da mutum na ƙarshe da Allah zai halitta in dai mumini ne. To jama'a, tun da mun fahimci mu yanzu muna da ƴan uwantaka ta addini wadda ta tsara kowace irin ƴan uwantaka, menene haƙƙin da muke da shi akan juna ne? Me ya kamata mu kiyaye? Abin da ya kamata ka kiyaye abubuwan guda uku ko mataki guda uku akan kowane musulmi. Haƙƙi na farko shine ka yi iya ƙoƙarinka ya zama ka amfanar da dukkan musulmi iya gwargwadon yadda za ka iya. Mataki na biyu shine idan ba za ka iya amfanar da musulmi ba, to kar ka cutar da musulmi. Mataki na uku shine idan ba za ka iya amfanar da shi ba, kuma ba za ka iya wato Kar ka cutar da yawa ka zama wannan mataki na biyu shine kar ka cutar da shi. Mataki na uku shine shi idan ya maka laifi, kai kuma ka yafe. Amma mutane suna da bambanci daga matakin alaƙar ka da su da kuma yanayin da ake ciki, wanda za ka ɗauka. Amma waɗannan guda uku dole ka ɗauke su: yau a yi wannan, gobe a yi wancan, jibi a yi wancan, kowanne da inda ya kama da kuma wane ne. Akwai wanda dole amfani za ka kama masa, akwai wanda ba za ka iya kawo masa amfanin ba, amma kai kar ka cutar da shi. Akwai wanda kuma shi ne zai maka ba daidai ba. Yanzu ba ana buƙatar kai ka kawo masa amfani ba ne ko ka tsare shi kai baka cutar da shi ba, a'a, shi dole ya maka ne, to kai kuma ka hakura. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da suke tsakanin ka da musulmi. Kai sai ka lura waye ya dace da wanne kuma a yaushe. Yanzu mataki na farko na ka kawo mutum amfani. Ya kamata kowa daga cikin mu yawa kansa lissafi. Yanzu don Allah, ni ina amfanar da mutane? Idan ina amfanar da su, ta ina nake amfanar da su? Duk mutumin da baya amfanar da mutane, to me ne amfani sa shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin mutane shi wanda ya fi kawo wa mutane amfani. Kowa da inda zai kawo amfani. Wani amfani sa na addini ne, ka karantar da mutane addini. Wani amfaninsa na dukiya ne, ka ba mutane daga abin da Allah ya baka. Wani amfaninsa na siyasa ne, ka taimaki mutane da siyasar ka. Wani amfaninsa na iya mu'amala ne, ka yi mu'amala kuma ka daidaita tsakanin wane da wane. Wani amfaninsa na dattako ne, zai iya kiran wane da wane ya sulhu kuma ya faɗa ya gyara matasa, a taimaka tare da gudumawarsa wajen gyaran al'umma, da kuma su sun gajiya suna ganin yau sai su gyara gobe, ko da gobe su ba sa. Kowa da irin yadda zai bada gudumawa. Don haka kowane mutum ya san ta ina zai kawo amfani. Yanzu Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya ba mu labarin yadda ya kawo wa amfani wa waɗanda suka cutar da shi. To idan ba za ka iya kawo amfani wa wanda ya cutar da kai ba, to sauran ‘yan uwanka waɗanda ba su cutar da kai ba, su wani amfani ka kawo musu? Idan ba za ka iya kaiwa matakin Annabi Yusuf, kai ka yi idfa billati hiya ahsan ba, mafi karanci shine ka ce ka yafe idan an yi maka. Shi Annabi Yusuf sun cutar da shi, sun nemi ransa, ajma'u ala an yaj'aluhu, dukkan su ko mutum ɗaya ba wanda ya canza ra'ayi, dukkan su suka ce a jefar da shi a cikin rijiya. Ba fa a kore shi a garin ba, ba fa a masa manakisa kar ya samu admission ba, ba fa idan ya samu aiki a kore shi a aikin ba, ba fa kasuwarsa kuma sa tarnaki kar a riƙa masa ciniki ba, a jefa shi a cikin rijiya, kuma ku je ku ce wa babanku ya mutu, kura ta cinye shi. Haba, la ilaha illallah. Amma a yi masa wannan, kuma ka ji matakan da ya bi na wahala a rayuwa duk saboda waɗannan mutanen. Amma a ƙarshe ya ce da su, ba fa ku ku zo ku ci arziki ba, wa atuni bi ahlikum, ku ɗebo iyalanku ba duk ku zo ku ci arziki. Kuma hakan haka yi. Me zai sa ba za mu yi koyi da annabawa ba? A cikin addinin Musulunci ba, koyarwar da Allah ya yi mana ita ce ba ma ɗan adam ba, ka riƙa samar da amfani wa dabbobi ma, kuma za ka ga yadda Allah zai kula da kai. To ya ga wanda yake samar da amfani wa mutane, ya wanda yake amfanar da su kuma muminai, ya kuma wanda yake amfanar da muminan kuma ƴan uwansa? Ka dubi mataki mataki. Karuwa ce fa ta taimaka da ruwa wa kare don kar kare ya mutu, sai Allah ya ce na yafe miki karuwanci kuma za ki shiga aljanna, kuma wallahi sai ta shiga aljanna. Taimako ta yi wa kare. Amma yanzu wani ba wai fa ya ba da ruwa wa ɗan adam ba, ruwan ne ake so a ba wa ɗan adam, sai a yi budget a ofisinsa, sai ya kwashi kuɗin, sai ya je ya kashe shi kaɗansa. Idan ya so mutane su sha ƙazamin ruwa ko a kan rashin ruwan su kuma su mutu. Ba ma wai a samar da ruwa ba, wani fa ba su da lafiya ne suna kwance a asibiti, Sai a yanke kuɗi daga Ministry of Health, sai a ce an yi budget, a turo ta ofis ɗinsa ya sa hannu saboda a siyo magunguna ko a biya likitoci albashi saboda a yi jinya wa waɗannan kar su mutu. Sai ya bar su su mutu, kuɗin kuma sai ya cinye. Waɗannan mutanen bai fa san su ba, balle a ce sun taɓa cutar da shi. Annabi Yusuf gidansu ɗaya fa suka hana shi ganin babansa shekara da shekaru. Da suka hana shi, ba koransa suka yi ba, suka jefa shi a rijiya, suka yi sanadiyar da ya koma ya yi zaman kurkuku bid'a sinin, shekara da shekaru. Amma ƙarshe ce da ku da dangin ku duk ku zo ku ci arziki. Don Allah, mu ya muke mu'amala da mutane yanzu? Idan musulunci irin yadda Annabi Yusuf ya yi haka yake so ka yi, kai kuma sai aka kawo kuɗin mutane sai ka cinye, don Allah kai sai a je lahira kuma kai tsammani za a baka aljanna? Bisa mutane suke yaudarar kansu. Mutum ya cuci jama'a, bai tuna da wannan ba, ya je umra, ya je aikin hajji, ya biya wa waɗansu, sai tsammani wannan abun duka cin hanci ne wa Allah, sai Allah ya bashi aljanna. Haba, ai Allah ba azzalumi ba ne. To bayan dabbobi, akan wannan Imam Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin ya ce wani daga cikin magabata ya taɓa fitowa a hanyar tafiya, yana da kuɗi, sai ya zo wani gari, sai ya ga lambu, sai ya shiga domin ya sayi kayan lambu ya samu ya ci. Yana shiga cikin lambun yana jira, sai ga mai gadin lambun, wani yaro da ya bakar fata, sai ya fita ya je karɓo abincinsa. Sai ya karɓo abincinsa, yana zuwa ya ajiye, sai ga wani kare ya biyo shi, yana jirgin ƙanshin abincin yana biyo shi. Da ya ajiye zai ci, sai kamar a ce gurasa ce ko masa wanda yake dunkule dunkule, yana yin haka zai ci, in karen ya ɗaga sai ya jefa masa, sai karen ya sauri ya cinye. In ya ɗauko na biyu zai ci, sai karen ya sake ɗago kai sai ya jefa masa. Haka ya jefa masa duka ya cinye. Wannan yana gani bakon. Sai da aka gama sai ya ce masa, "Wannan abincin bai ce abincin rana na ne." Sai ce, "Za a kawo maka wani ne?" Ya ce, "Iya abinci na kenan, a kowane wuni nake zuwa in karɓo, shi ne iya abinci na gaba ɗaya, sai gobe kuma." Sai ce, "To ya ka ba kare, ya za ka yi?" Ya ce, "Zan yi haƙuri ne." Ya ce, "Me yasa ka bashi?" Ya ce, "Saboda garin nan ba kare gaba ɗaya, wannan karen bako ne, ban san nisan tafiyar da ya ɗauko ba, tun da ya biyo ni tsananin yunwa ne ya dame shi, shi yasa in na bashi na zo zan ci, sai in gane ya fi ni jin yunwa, sai in ƙara masa. Shi yasa na ƙare na bashi saboda tausayinsa nake ji, tun da ya yi tunani cewa ya ce inda bai yi tsammani zan bashi ba da ba zai biyo ni ba." Wannan mutum shi kuma sai wannan abun ya ƙayatar da shi, sai ya ce, "Waye mai gonan nan?" Ya ce, "Wane ne." Sai ya je same shi, sai ce, "Ina son sai gonan nan." Sai suka yi cinikin gonar. Sai ce, "Na ga wani yaro a ciki, ina so ya ci gaba da mun aikin gonar." Shi fa ya ce, "Bawa na ne." Sai ce, "To ka sai mun shi mana." Sai ce, "To na." Sai suka yi ciniki, ya sayi bawan, ya sayi gonar, ya sayi kayan da suke ciki gaba ɗaya. Sai zai samu yaron, sai ce, "Kai yaron kirki ne, kuma akwai tausayin al'umma a cikin zuciyarka, akwai alama za ka zama mai alheri. Kai yanzu ka zama nawa, ni kuma na ƴanta ka saboda Allah, wannan gonar kuma na baka ita saboda Allah." Kaga yadda amfani yake samun amfani. Baka wani lokaci alheri Allah baya taɓa barin alheri kai faɗi banza. Ka taimaki kare, wannan ta taimaki kare, Allah ya bata lahira. Wannan ya taimaki kare, Allah ya bashi duniya. Ta yaya kai in ka taimaki ɗan adam Allah zai baka? Duk arziki a hannun Allah yake. Mataki na biyu shine, idan ba za ka iya taimakon mu ba, don Allah kar ka cuce mu. Kar a baka namu ka cinye. Mu ba mu ce ka ba mu naka ba, amma an baka kujera kana riƙe da wani abu na amanar mu, don Allah ka isar mana da kayan mu. Yanzu galibin waɗanda suka fi cutar da wannan ƙa'ida ta ƴan uwantaka, gafarta malam, su ne shugabannin da Allah ya ba su amanar mutane. Saboda a cikin mutane gaba ɗaya in ka lura, waɗanda Allah ya ba su jan ragamar mutane da amana galibi ai da shugabanni ne da mawadata sai kuma malamai. Tsakani da Allah, kukan da mutane suke yi akan malamai cewa ba su karantar da su ba, Babu wannan. Kukan da ake yi akan malamai kadai shine waɗanda a madadin su karantar da mutane addinin Allah tsantsa, sai suna karantar da son ransu ko son ran waɗansu, amma ba wai malamai sun daina karantarwa ba. Sai ka je mataki na biyu, shine na masu kuɗi, waɗanda suke bayarwa suna bayarwa, waɗanda ba sa bayarwa suna rowa. Amma duk wanda ya maka rowar kayansa, kayansa ya maka rowa, ba kayanka ba. Kuna fahimtar wannan? A'ta qalilan wa akda, ai min malihi, daga kuɗinsa ne ya hana ka. Don haka laifinsa a wurinka shi ne ya ci shi kaɗai ya hana ka, amma ba ya ci kayanka ba ne. Amma waɗanda suke riƙe da madafun gwamnati da su ne 'yan siyasa, kuɗin wa suke ci? Kuɗin ku suke ci. Haka su ne class ɗin da suka fi kowa cutar al'umma, su suka fi kowa rusa wannan ka'ida ta ukuwa ta musulunci. Shi yasa kuma galibi in kaga ƙasa ta mutu ba saboda masu kuɗi ba ne, in kaga ƙasa ta mutu ba saboda malamai ba ne, saboda 'yan siyasa ne da ɓarayin gwamnati. Haka idan ba za ka taimake mu ba, kar ka cuce mu. Wannan kuɗi kafin a baka a ofis ɗinka sai da aka yanke cewa na abu kaza ne, saboda tsarin gwamnati ba a ma fitar da kuɗi sai an rubuta a rubuce cewa kuɗin na kaza ne. Kuɗi baya zuwa a banza a gwamnati. Duk kuɗin da kaga ya zo, tun kafin ya zo an yi budget ɗinsa. Kai, ana ma yin budget sama da abin da ake da shi a hannu ne, sai a ce ana tsammani za a samu kaza, sai a je nemowa. Ta yaya kuɗin da tun kafin a nemo an rubuta me za a yi da shi ya shiga hannunka kuma ka karkatar? To ya kake tsammani Allah zai yi da irin waɗannan mutane? Kai baka amfanar ba, kuma kai baka hana a cutar ba, sai zama kai ne kake cutarwa. To ku ɗauki darasi daga Annabi Yusuf alaihi salam. Shi damar da Allah ya bashi lokacin da ya gama zaman kurkuku, da aka ce da shi innaka yawma ladaina makinun amin, yau kana da babban matsayi a wurin mu. Inda ya ga dama sai ce a bani guest house in je in zauna in huta, a riƙa kamun girki, tunda na sha wahala, yanzu kuma sai in huta. Sai ya ɗora wa kansa ƙarin wahala, sai ce ij'alni ala khaza'inil ard, a ɗora ni ministan albarkatun ƙasa, yanzu ne aiki zai fara. Sai zama ƙasar da da yake kaskantacce a cikinta, yanzu ya samu ɗaukaka don ya taimake ta. Darasin da za mu ɗauka a nan shi ne duk damar da ka samu da za ka yi aiki wa al'umma ka amfanar da su, ka yi amfani da ita. Annabi Yusuf alaihi salam bai tambayi wannan azaba sai da aka bashi dama. Yana samun damar sai je can kololuwa inda amfani zai fi yawa. Kuma da Annabi Yusuf ya zo, aiki ya ta yi a ƙasar saboda a daidaita wannan talauci da fatara da ake ciki sakamakon fari. Ai ka ji bai nemi ɗan uwansa ba sai da aka yi wa ja'a ikhwatu Yusuf fa dakalu alayhi, su suka zo, ba shi ne ya nemo su irin yadda mutanen mu suke ka nemo ɗan uwanka daga ka samu ku cinye ba. Sai da ya gama gyara ƙasa, ya gama kowa ya samu, har suka zo suna cewa a cika mana wata sadaka alaina, a bamu gyara. Inda ba su ga akwai excess ba, za su ce a ƙara musu ba. To amma da ya samu, su ma sai suka samu. To jama'a, mu ɗauki darasi a cikin wannan ta yadda zai zama wato ka samar da amfani, in ba za ka iya ba kar ka cuta. Mataki na ƙarshe shi ne idan an yi maka ka yafe. Yanzu wani za ka samu shi da ɗan uwansa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma shekara 2 ba sa magana juna. Saboda babansu ya mutu, da aka raba gado yana zargin shi an danne shi, an ba shi gona kaza, ɗan uwan kuma an ba shi gida kaza, kuma shi ya zaɓi wannan gidan, dama yana so. Akan wannan dalilin ya sa ya yi shekara 2 bai yi magana da ɗan uwansa ba. Ko saboda yana so a yi kaza, wan ya saba masa ko ƙanin ya saba masa, ya sa ba sa magana. Amma Annabi Yusuf alaihi salam ba wansa ba, yayyensa har mutum 10, kuma dukkan su ajma'u, ba ko mutum ɗaya ba, tare suka taru akan uqtuluhu, a kashe shi. Kuma kun san wannan gabar ba fa komai ya musu ba, mafarki kaɗai ya yi shi ne laifinsa.
Ba fa ya samu wani abu ba ne. Mafarki yayi, baban ya ce da shi la taqasus ru'yaka, kar ka gaya musu, in ka gaya musu za su maka bakin ciki. Daga wannan bakin cikin da baban yayi tsoro yayi hasashe, gashi ya zama gaskiya. Yau ka je abin da suka masa. Sun yi masa sanadiyar duk wani kaskanci a duniya. Dama mafi kaskancin abu a duniya, ko ka zama bawa ko a kashe ka, duka biyun sai da suka sashi a ciki. Allah ne ya tsere da shi a tutuni ya mutu. Amma da ya zo ya ce da su la tathriba alaikum al-yawma. Ina so ka ɗauki darasi a nan don Allah ya uwa. Shi tsakaninsa da su ya ce tsakanina da ku ba matsala. To tun da kuma shi malam ne, sai ya ƙara musu da wa'azi ya ce ya gafiru lahu lakum. Allah zai gafarta muku, don haka ku je ku nemi gafara. Sai ya ƙara da cewa kuma sa'astaghfiru lakum rabbi, ni ma zan taya ku roƙon Allah ya yafe muku. La ilaha illallah. Wannan wata irin ɗan uwantaka ce. Ba fa shi ya yafe musu ba, ya ce shi nasa ya yafe. Sai ce kuma ku je ku nemi gafarar Ubangiji ku yafe muku, ni ma zan taya ku roƙo. Kaga wanda ya nuna maka da gaske ne a cikin zuciyarsa. Akwai mutumin da zai ce na yafe amma ban manta ba. Amma shi Annabi Yusuf ba fa ya manta ya yafe, ba fa ya manta ba, ya ce zan tsaya tsayin daka in taya ku neman gafara a wurin Allah, kuma ba ma yanzu zan muku ba, sa astaghfiru lakum, sai an je daidai lokacin wabil ashari hum yastaghfirun. Ni kuma annabi ne, in na faɗa za a karɓa, za ka zan jira lokacin da ya dace don ya zama da gaske ke yi. Yanzu ba bakin ciki me za su ci a duniya ba kawai zai yi, a'a, yana fatan su ci a duniya kuma a lahira ma su je aljanna tare. Kai ya kake da ɗan uwanka? Yanzu wani a rayuwarsa tun da yake wallahi ba a taɓa samun wani ya kwana ya yi mitin da wani akan ya za a cutar da shi ba. Baƙar magana kawai ya gaya masa, kuma maganar nan a minti ɗaya ya faɗe ta ta wuce, amma har yau tana riƙe a ransa ya kasa ya gaya. Waɗannan fa sun kwana sun wuni sun tashi an yi doguwar tafiya, duk wannan fa ana magana a kai shirin ya za a yi da shi ne. Kuma aka zo aka kirkiri sharri aka sake ɗora masa aka ce shi ɓarawo ne. Sannan aka yi sanadiyar da waɗansu ma suka zo suka yi masa sharrin fyaɗe. Mafi girman abin da za a ɗora maka a duniya ba a ce kai ɓarawo ne ko a ce kai mai neman mata, duk su suka ja masa ba. Sannan yanzu ba talauci suka sa shi ba, sun sa shi bauta ne, kuma bautar ma a ƙarƙashin mace. Duk wannan abu su suka ja masa, amma ya zai ce duka ya yafe musu. Jama'a mu ɗauki darasi a kan wannan. Don haka ka riƙa yafe wa mutane. Me aka yi maka? Don Allah ina roƙon ku, duk wani musulmi da yake jin wannan sautin, ko a nan yake ko a nesa yake, idan akwai wani musulmi da ya taɓa maka wani abu, don Allah ka yi amfani da wannan karatu a yanzu ka ce ka yafe masa. Kuma ya zama har cikin zuciyarka ka yafe masa, magana ta ƙare. Kai ka san ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Kai nawa laifuka da ka tara tsakaninka da Allah? Kai ba ka so Allah ya yafe maka? To wani lokaci ka yi sadakar mutuncinka da abin da wani ya yi maka, wannan ɗin ya fi akan ka bashi kuɗi. Ka ce ka yafe masa, ya cuce ka ne ba, ka ce ka yafe. To wannan abun wal afina anin nas shi ma yana ɗaya daga cikin sadaka, shi ne ka sadaukar da mutuncinka. Haka al-Imam Ibn Qayyim ya ce daga cikin matakai na sadaka. Sannan mataki na ƙarshe na sama da dukkan waɗannan shi ne al-itharu ala nafs. Shi ne kai ka yi masa, ka bashi abin da kake so, sai ka bashi naka, shi ya ji daɗi, kai kuma ka hakura. Wannan kuma shi ne ba ka samun sa sai a cikin Alƙur'ani, sai ɗan kaɗan daga cikin mutane. Duk wanda ya kai wannan, to wannan kan ya kai ƙololuwa. Mu koya wa kanmu yadda za ka sa wani ya fika ko wani ya fika samu. Kuna neman aiki da kai da wani, sai ka tabbatar da cewa wane ya fi ka iya wannan aikin, ko wane ya fi ka cancanta, ko kuma duka cancantar ku ɗaya, amma kai kana da wani aikin da kake yi za ka iya haƙura da shi, sai ka ce shi ya je. Za mu iya haka? Shi ne ma'anar wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita wasu a kansu.
Sai Allah ce ba haka kawai ba fa, walau kana bihim khasasa, ko da su ma suna tsananin buƙata. To kai yanzu kai haƙuri, ba abin da kake tsananin buƙata ba, kai ma kana so, shi ma yana so, amma kana da wani abu, ka yafe masa saboda wancan. Su sahabbai fa suna buƙata ma, amma za su ba wani. Al-Imam al-Qurtubi a ƙarƙashin tafsirin wannan wa yu'thiruna ala anfusihim ya ba da wani labari mai ban mamaki na waɗansu cikin magabata. Sun taso su mutum 30, suna da ɗan busasshiyar gurasa wanda ba za ta ishe su ba in sun ce za su ci. Sai suka yi ta riƙewa, ana jira yaya za a yi, in an ce za a ci bai a ce mutum 10 ko makamancin haka su ci ba, su kuma su 30 ne. Sai suka yi ta riƙewa, sai suka iso wani wuri, sai dare aka ce kai, ana jin yunwa, to ya za a yi, ba a samu wani abinci ba. Sai suka ce kawai to a daure kawai a ci wannan. Sai aka kacancana, aka kacancana, sai aka ci a sai aka ce a kashe wuta kawai, kowa ya ɗiba. In kai mu ne ka san warwa su za a yi, sai ya inda ƙarfin ka ya ƙare. Wallahi saboda al-itharu ala nafs, kowa sai ji kai, ni bari hakura, wane ci, wani ma bari hakura ya ci. Sai aka yi ta motsi, ana haya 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 akai. In an gama ci, daga baya za a kunna wuta. Ana kunnawa sai aka samu ko noma ɗaya ba wanda ya ci, saboda kowa yana fatan a ce wane ne ya ci, kowa yana jira wane ya ci. Sai zama ko mutum ɗaya zuciyarsu ala kalbi rajulin wahid. Yaushe za mu zama irin haka? Musulmi ne ba kuma magabatan mu, kuma wai mu ne ahlus sunnati wal jama'a. Ina jama'a? Ba yadda za ka yi yaudari mutum, ka nuna kana son sa, kana waye, alhali duk wani ɗan abu alheri ya zo kai ka canye, kai ba za ka ɗan san masa ba. Saboda haka don Allah jama'a, mu yi koyi da magabata wajen yadda za mu sa wani bukatarsa, in dai ya fi mu buƙata, to mu gabatar da shi akan kawunan mu. Allah ya daidaita tsakaninmu, Allah ya ƙara mana danƙon zumunci da ƴan uwantaka, Allah ya ƙara mana son juna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, a dakanta.